Idon 'yan Arewa ya fara buɗuwa. Mutanen Arewa, wani group daga arewacin Najeriya, sun yi tackle ɗin Tinubu, cewa sun gaya Tinubu kuskure ne da ya je ya karɓo agreement daga ƙasan Faransa, ya yi agreement da shugaban Faransa akan maganan kawo barikin soja a arewacin Najeriya. Wannan gaskiya ne, mu ba mu san me ya shirya mana ba. You understand? Shi yasa in kun duba kun gani, yanzu shugaban ƙasar Niger bai fa yarda da Najeriya ba, because haɗuwan da Najeriya suka yi agreement na MOA agreement, Memorandum of Understanding, wanda suka yi tsakaninsu su biyu, ya tada wa shugaban ƙasar Niger har ya ce zai yi katanga tsakaninmu da Najeriya, kuma yana da gaskiya. Kamar misali, kana da abokin gaba, kana da aboki, sai ka ga abokinka ya koma yana hulɗa da abokin gabanka, suna dariya kullum suna tare. Za ka ja baya da shi ne ko kuma za ka ci gaba da abokantaka da shi? Za ka ɗan ja baya da shi, za ka tsorata, za ka ga kamar cewa akwai wani abun da suka ƙulla maka wanda baka sani ba. To haka Najeriya da Niger. Ni ban ga laifin shugaban ƙasar Niger ba. Amma abin da nake so mutanenmu na Niger su fahimta shine, shi fa Bola Tinubu mutumin kudancin Najeriya ne, kuma yankin Yarabawa. Mu kuma 'yan arewacin Najeriya ne. Mafi yawancinmu Hausa Fulani ne. Kuma ya kamata ku fahimci wani abu, mutanen Nijar. A Najeriya akwai party guda biyu, akwai APC, akwai PDP. Mutanen da suke APC su suke goyon bayan wannan abun. Saboda me? Gwamnatinsu ne, azzalumai ne. Mu da muke jam'iyyar PDP muna goyon bayan Nijar ne. Muna goyon bayan Tchiani da abubuwan da yake yi da fita daga yi daga ECOWAS, ƙungiyar ECOWAS, muna goyon bayan shi, muna alfahari da shi. Mu ba ma cikin layin mutanen Bazoum. Mutanen Bazoum 'yan APC ne wanda suke goyon bayan Bazoum. You understand? Mu muna cikin layin aƙidanmu na gina Afirka, gina ƙasa, ba ruwanmu da Turawa, ba ruwanmu da Turawan mulkin mallaka. Muna da wannan aƙidan da Nijar. Mu 'yan jam'iyyar adawa, NNPP, PDP da sauran jam'iyyar adawa wanda ba ma goyon bayan gwamnati. Ya kamata ku fahimci wannan. To wanda suke goyon bayan gwamnati su ne za ku gansu a social media suna zagin ku, suna kawo cece-kuce. Yawancinsu, ban ce duka ba. Yawancinsu, ban ce duka ba. So shi yasa za ka ga wani lokaci za ka ga cewa suna zagin ku. Mu ba ma jin daɗi. Mu muna goyon bayan ku mutanen Nijar, mu muna tare da ku saboda mu ba ma manta halacci. Idan muka iya tunawa, kun taimake mu a lokacin Biafra, kun taimake mu da makamai. In fact, a wancan lokacin ma shugaban ƙasanku ya ce a ɗibe makaman da ke Nijar gaba ɗaya a bawa Najeriya saboda ta je ta yaƙi Biafra. A lokacin irin ƙasa kamar Ivory Coast, irin ƙasa kamar Benin, irin ƙasa kamar France duk sun ƙi goyon bayan Najeriya. Amma Nijar ta nuna cewa ita masoyanmu ne, al'adarmu ɗaya, addininmu ɗaya, mu mutane ne wanda muka fito daga gu ɗaya. In ba don Turawa ma sun zo sun raba iyaka ba, ai mu ƙasa ɗaya ne. To ya kamata mutanen Nijar ku fahimci wannan abun. Mu yanzu asalin masu son ƙasa, mu 'yan adawa, ba ma goyon bayan a ce wai ne Faransa za su zo ta yi sansanin soja a arewacin Najeriya. Suna da wani ulterior motives, wani abu a zuciyarsu. Ba maganan barikin soja ba ne suna so su taimake mu. A'a, suna so su sace mana arzikin ƙasa, suna so su kawo mana 'yan tawaye a ƙasarmu su rikita arewacin Najeriya, kuma inda hali ma suna da dama su yaƙi Nijar. So mu ba ma goyon baya. Ya kamata ku gane cewa 'yan Nijar again, a malamai ma akwai wanda suke goyon bayan gwamnatin nan. Akwai wanda suke goyon bayan gwamnatin nan, akwai kuma wanda ba sa goyon bayan gwamnatin nan. Ku ringa bambantawa. Sai kana zaune a Najeriya ne za ka bambanta. Wanda ba sa goyon bayan gwamnatin nan, 'yan su suna tare da ku Nijar. Ku duba ku gani mana, irin su Al-Mustapha, irin su Naja'atu, irin su Atiku duk suna goyon bayan Tchiani. Irin su Kwankwaso duk suna goyon bayan Tchiani. Bola Tinubu kuma yana tare da Faransa. To, don Allah a ringa fahimtar da juna. Mu ba wallahi tallahi duk wanda yake gaba da ƙasan Nijar mu muna gaba da shi. Saboda me? Kaman a ce wani yana gaba da ɗan uwanka ne, za ka bar shi?
Ɗan uwanka ai ɗan uwanka ne, baka isa ka rabu da shi ba, ko ya aka yi kana tare da shi. To Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu. Duk wani wanda yake goyon bayan wannan gwamnati na Allah ya rusa shi. Duk wanda ya kalli videos ɗin nan, akwai YouTube channel ɗina a ƙasan hotona, ya je danna min subscribing. Allah ya sa mu dace.